Na alkawari sai taso da gidansa ya zo bakin ruwa ya zauna yana jira wannan bawan Allah ya zo ya kama masa haƙƙin, sai kama hanyar tafiyarsa. Yana zuwa bakin ruwa yana zaune, sai ga jirgin ruwa ta zo. Ya tashi ya yi tsaye, jama'a suna fitowa, wannan ya fito ya tafi, wannan ya fito ya tafi, sai da jirgi ta ƙare babu kowa, jirgi ta ƙara gaba ta tafi, bai ga kowa ya fito. Wannan bawan Allah, wannan Allah bai ga shi ya fito ba. Shi kuma a daidai lokacin da ya tashi ya zo bakin ruwa, sai ga jirgin ruwa ta tafi, sai ya ɗauki takarda daga abin rubutu: na zo wani daga wani zuwa wani, na zo bakin jirgin ruwa ina neman jirgi in samu in zo in kawo alƙawarinka, Allah bai kaddara ba, jirgi ta tashi. Sai ya ɗiɗe takarda, sai ya ɗauko wannan dirhami 1000 da ya amsa aro gurin wannan bawan Allah, sai ya naɗe ta a cikin takarda, sai ya samu icce ya faskara shi gida biyu, ya saka a cikin iccen ya ɗaure, ya ce: "Ya Allah, lokacin da za a bani bashi an ce in kawo shaida, na ce Allah kai ne shaida. Lokacin da aka ce in kawo wakili na ce Allah kai ne wakili. Allah, in ka amshi alaƙa ta da kai, ka amshi wakilcin da na baka, ka amshi shaidar da na sanya ka, Allah ga dukiyar nan ka hannanta ta zuwa ga mai ita." Sai jefa iccen cikin ruwa, kama hanya tafiya sa gida. Kai ma je ka jaraba. Haba malam, abin zai ci gaba domin yana fada mai damƙe su. Wannan bawan Allah lokacin da ya tashi tafiya gida, yana jefa ruwa kowai ya kawai kama ya tafiya sa, ya san Allah bai samu alƙawari. Daidai lokacin da wannan bawan Allah yana shirin tafiya gida, ice ya kama bakin ruwa, ya ce: "To wannan kila ko bai samu jirgi ba ko wani abu da ya kama da haka, bara in ɗauki icce na in je gida an faskara in yi abinci." Yana zuwa ya buɗe ice ya faskara, sai ga takarda da dirhami 1000 a cikinta, kuma rubutu daga wani zuwa wane: na tashi zuwa wurinka in kama alƙawarinka, na tada jirgi ta cika, ga kuɗinka nan in Allah ya ƙaddara sun zo wurinka. Bayan wani lokaci sai ƙara ɗauko dirhami 1000 ya samo to garin wannan bawan Allah. Yana zuwa sai ce: "Ga kuɗinka bawan Allah da na ara." Yace: "Wani kuɗi kuma?" Yace: "Kuɗin ka da na ara lokaci kaza." Ce: "Ai ka biya ni." Yace: "Ka dala kar ka mu izgiri mana." Yace: "Takarda da ka turo da kuɗi a cikin ice ta zo wurina." Allah bai saba alƙawari. Ko ta ina kake, in Allah ya da alaƙar ka da shi, Allah yana turo inda za su ma aiki. Suratul Kahfi ta ba mu labarin irin wannan labarin abin da ya faru akan Annabi Musa da Khidir. ‘Yan uwa, ba karatu ba ne za a ba Annabi Musa, a'a, wani sirri ne a cikin ta Allah ke so ya aje mana. Annabi Musa ne ya caji yayi wa'azi, mutane suka ji wa'azi, aka ce: "Musa, a ban ƙasa ko akwai wanda ya fi ka ilimi?" Ya ce: "A'a." To wa fi shi ilimi a lokacin? Shi ne annabi. Wa aka saukar ma littafi a taura? Shi. To tunda an saukar masa littafin a taura, littafin karantawa a lokacinsu, in ya je gurin wani malami zai karanta da shi? Shi aka ba a taurai. Kenan wani sirrin ilimin ne na musamman Allah ya aje dan ya zamanto ishara a gare ni a gare ka. Wallahi dalili yan uwa, in ka je ƙarshen kissa guda uku da Allah ya ba da, wasu yara ne amintattu, ko in ce babansu amintaccen mutum, ya kulla alkawari da Allah. Allah yake so ya cika alkawarin, kuma Allah ya tado Annabi Musa da Khidir su je wannan alƙarya su wannan bawa Allah aiki. Lokacin da suka tafi da Musa da Khidir, an yi abin da aka yi, an yi tunanin Musa ba zai iya tafiya ba, ya ba da haƙuri, komai labari ya tafi. Aka je aka hau jirgin ruwa. Da aka hau jirgin ruwa, Khidir ya ɗauko allo, ya ɗauko gatari zai fasa ta. Aka yi abin da aka yi na tambaya, aka wuce. Za mu da kan ayar. Aka zo maganin yaro, aka yi abin da aka wuce, sai suka shiga cikin alƙaryar. Ba wanda ya kalli su, ba ruwansu da su, ba a ba su abinci ba, ba a yi musu sannu da zuwa baƙi ba, ba a ce sannunku ba. An je fita kuma ke da ya ce Musa ya ce: "Ya aka yi aka maka?" Ce: "Aiki ya same mu." Ya aka yi? Wannan katanga za a tada, ba wanda ya san su, kuma babu abinci. Musa ya san cewa ya ce in yi tambaya a rabu, dole aka yi aikin nan. Yanzu da aka yi aiki an kammala, an wanke hannu, kama hanya za a ya tafi. Ya ce: "Aka maka lahu, ai ku laushi ita da ta kasa alaihi ajara." Malam, da kaga dama yanzu da kaga akwai yunwa cikin mu, da ya kamata a samu dan abin da za a ci abinci. Sai ce: "Musa, yanzu ne lokacin rabuwar mu, amma kafin mu rabu zan baka sirrin nan." Sirrin za a faɗa wa Annabi Musa, amma za a ajiye shi dan mu al'ummar da za mu zo baya a karantar da mu. Sai kai labarin jirgi ce: "Musa, amma safinatu Fakanar li masakini ya amulu fil bahr.
أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا.
Ya ce masa, Musa, kaga wannan jirgi da muka hawa farko ce ƙwarai, amma safinatu, ita wannan jirgi, fakanar li masakin, ta wasu bayan Allah ce miskinai, ya amaluna fil bahari, suna aiki da ita a cikin ruwa don aje a nemo iyalai abinci. Yace to akar mukalla, yanzu bayan Allah da suke neman abincin da za su ci, su rufa ma kansu asiri, su rufa ma iyalansu asiri, akar mukalla, ka zo ka ɗauko gatari ka fasa ta lalace. Yace a'a Musa, bari in baka sani yadda lamarin yake. Yace ya amuru fil bahri fa aratu ana ibaha, me dalilin ka dai mata aibi? Sai ce wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kull safinatin gasba. Can gaba inda ta tankara, ba wara'a ta baya bace nan,